Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kwana biyu bana kawo muku magunguna na ƙarin ni'ima. To a yau dai insha Allahu ina tafe da yadda zan kawo muku magani wanda za ki ƙara ni'imarki domin a samu zaman lafiya da oga. To wannan haɗi sunan shi saka mai gida sambatu. Abin da ake buƙata a nan ba tare da wani dogon bayani ba, ki samo totuwar rake mai tsafta ki busar da ita. Idan kin sha, misali in kin siya rake kin sha totuwar nan kar ki yadda ita, sai ki samu wani abu mazubi mai kyau ki zuba shi a ciki, ki samu guri mai tsafta ki shanya shi ya bushe. To za ki samu wannan totuwar raken. Sannan sai ki haɗa da miski. Miski ba miski na ruwa ba. Akwai miski na gari, akwai mai ƙurƙuru kamar, amma ana mafi akasari gurin masu talla suna kiran shi da misik. To idan kika je kika sai misik ɗin nan sai ki daddaka shi, sannan sai ki samu kanumfari shi ma sai ki dandaka shi ki haɗe su guri ɗaya, ki samu wannan totuwar raken shi ma sai ki haɗe su guri ɗaya. Idan kina so za ki iya daka su ma gabaki ɗaya da totuwar raken nan busasshiya da misik ɗinki da kanumfari. Idan kika daka su guri ɗaya, to idan kika tashi sai ki samu garwashin wuta, sai ki tsugunna ki rinƙa barbaɗawa, kina tsugunnawa wannan hayaƙin yana ratsa ki, ki yi kamar aƙalla ba aksara ba kamar minti 5 wannan haɗin yana shiga cikin jikinki. Wannan haɗin yana da matuƙar muhimmanci kuma sannan yana ƙara wa mace martaba da ƙima a gurin maigida. Sannan kuma idan Allah ya sa ma ke mace ce mai yawan ni'ima, to wannan haɗin zai ƙara sa ki zama kina da ni'ima sosai, ni'imanki ba za ta rinƙa ɗaukewa ba, kuma sannan zai ciko da gabanki, kuma sannan ko da yaushe gabanki zai kasance yana da ni'ima ba tare da ya rinƙa busar da shi ba, kuma sannan zai matse ki sosai da sosai ko da gabanki ya bushe, to yana sa gaban mace ya matse. Sannan haɗi na gaba shi ma akan tsaftar al'aura ce. Abin da ake so, wannan sirrin ba wani wahala gare shi ba, amma sai aiki. Yana da kyau sosai matuƙa shi ma. Abin da ake so, wannan haɗin ba shi da wahala amma kuma yana aiki 100%. Ki samu saiwar zogale, saiwar kankana, kanumfari, dukkansu ki dafa su. Bayan sun dafu sai ki tace ruwan, sannan ki samu mazarƙwaila da zuma ki saka, sannan ki mayar da su kan wuta. Sannan ki bari ya dafu sosai sai ki juye kina sha da safe da yamma. Idan kika dafa su, in kika dafa wannan haɗin ya dahu sosai, shine za ki ɗauki kuma zuma ki zuba, sannan sai ki samu mazarƙwaila ki zuba. Abin da ake so saiwar zogale, saiwar kankana, sannan kuma sai kanumfari. Bacin sun dahu kika zuba mazarƙwaila kika sa zuma kika ƙara dafa su ya dahu, sannan sai ki tace. Sai ki rinƙa sha safe da yamma sau biyu a rana kenan. Ko kuma ki sami lemon zaƙin ki kamar guda biyu ko uku, ki matse su a kofi sai ki zuba madara Peak guda biyu ki saka a firiji yayi sanyi ki sha. Shi ma wannan haɗin insha Allahu yana aiki sosai kuma yana taimakawa mace wanda ko da ni'imanta yana saurin ɗaukewa, to insha Allahu idan tana amfani da wannan haɗin ni'imanta ba zai ɗauke ba. Don wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, ku danna min subscribe. Sannan za ku ga alaman ƙararrawa sannan ku danna. Za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora wannan shirin nawa. Sannan kuma kar ku manta ku rinƙa sharing group group saboda su ma 'yan uwana mata su ƙaru da wannan ilimin da ake koyarwa. Wasu in sun sani, wasu ba su sani ba. In kin sani kuma sannan ki sanar. To na bar ku lafiya.